Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi akurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Iya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, yar autan baba, yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Wallahi wayanki ya zama na banza.
Zulaiha, yi min wayo kamar ya.
Za ki gane ni. Ki tambayi kanki. Wallahi can can ta jiyo miki, ba ruwana ni kan wannan al'amuran naki sun fara ban tsoro.
Ta ki ɗauka. Kan na shiga uku na ga ta kai.
Wallahi jikina dai ya mutu. Dan wallahi ba na jin tafiya na a jikina ko kaɗan. Amma sai dai kawai tunda tafiyan ya zama dole, Allah ya saka shi ne fa alkhairi. Allah ya kai min kai lafiya, ya dawo min da kai lafiya.
Amin, shi ne abun fata da magari dama addu'a dai ce ita ce. Ki san tafiya ita kafin ka yi ta ka yadda ita. To amma in ka riga ka yi ta, to kuma ta riga ta zama kai ita da kai yanzu ba da ita ba. Insha Allah lafiya ƙalau za mu je mu dawo lafiya lau insha Allah.
Ba damuwa an gora.
Ya yi daidai amaryata.
Inda ko kana kawai mu tafi.
Ai lokaci bai ba. Idan lokaci ya yi, ai ba sai kin umarce ni da
To amma dai na san in dai ka tashi koma sai ka koma da ni.
Insha Allah.
Tunda kafin lokacin mun yi aure.
A in Allah ya so ya yarda.
Shikenan ba damuwa.
Ba ke Na gode, Allah ya saka miki da alheri.
Allah ya tsare. Amma kar ka damu. Duk in na yi sallah da na saka addu'a ta.
Masha Allah.
Akan Allah ya kai min kai, ya tsare min kai. Da duk wanda ma ku tafi gaba ɗaya. Allah ya tsare min ku, ya kawo kai ku lafiya, da mun da ku lafiya. Dan ka san zan ba abin da zan fara damuwa da shi. In ka tafi zan dinga irin kiwon ka, amma in ka ina jiran dawowar ka sosai a raina.
To shikenan.
Dan ran da ka dawo zan yi farin ciki.
To Allah ya tabbatar da haka.
Kai, Allah mun gode ma. Wai daɗi na da gobe saurin zuwa. A'a, ka ga dai abubuwa ba suka yi ta faruwa. Muka yi ta koke-koke da ɓacin rai, yanzu gashi abu ya zama daɗi. Ɗan siya meme, ɗan siya meme.
Alhamdulillah.
A'a, Allah ya miki kai wallahi waƙa zan miki. Siya mata ƴar ƙarama, gashin ta mai tsawo, fuskar ta da haske, gata da kirki tana mun fara'a. A'a, Allah ya miki albarka. Wallahi da haka kika yi tun farko da ba mu yi kuka ba. Yanzu gashi kin faranta mana rai.
A'a, kai mama dama kin iya waƙa.
La ila, ai da ma ban joro miki ta muna 'yan mata ba. Ai dole in yi guda wallahi.
Ai sa ce biki ake gida mata.
To ai alamar bikin ce mai gida, abu namu maganin agwabe mu.
Kuma duk maƙota su ce wani abu ake a gidan nan.
Dama can ai matsala ka samu.
Wallahi tallahi.
Amma in ma da rashin basira, Allah mun tuba, in ban da ruwan ido.
To.
A ce siyama. Ai Anas yanzu Allah mun tuba ya mata da ce ta ga Anas sai ba ta sansa. Ai na take.
Saboda Allah.
Wala shi matsala ka samu.
Ai daɗi ne ishe ni na ranga miki wannan guda. Yau mun yi rawar banza ma balle ta Rasulullahi. Abu namu maganin agwabe mu, dama muna guda balle kuma abu ya zo kanmu. Ai dole na daɗa miki guda.
Barka da dawowa.
Kara?
Na wuni.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau.
Wannan zo. Ana.
Na?
Bismillah. Kana ji na ko?
Eh.
To, Anas dama zan maka nasiha. Tun daga ka dawo, ina son maka wannan magana. Wannan yar uwarka. Kai da ita jinin ku ɗaya. Dan Allah na Annabi. Duk abin da ya faɗa can baya, mutum baya hanga shi. Ka manta da duk abin da ya faɗa baya. A yi sabon zubi, ku zauna lafiya. Kullum ta ma addu'a ce.
To baba.
Allah ya kyauta, Allah kai.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Eh.
Na gode.
A manta da komai.
To baba.
Eh, ba komai, za mu shi ne.
Na gode.
Eh, da kin ka ba zai.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Ba komai. Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri kin ji. Daina kuka. Daina kuka.
Hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwana ya ƙare, ya haƙuri. Allah ya ji kansa da rahama.
Ya haƙuri Allah. Ya haƙuri, kar ki masa
Yanzu shi ke da ya mutu, me yasa ni ma ban bi shi ba?
Kwanan ki ne bai ƙare ba, da kwanan ki ya ƙare tafiya zaki. Lokacin sa ne yayi.
Wayo ni ba bi na shiga uku, wayo Allah na.
Ki shiga uku ba. Da kwanan ki ya ƙare sai ku tafi tare.
Ki haƙuri, ita mutuwa kan kowa. Akwai zaki da Allah. Kuka ba naki ba ne. Mace ba su da wannan.
Malam, dole ta yi kuka. Rabuwa da masoyi ba ƙaramin tashin hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kansa da rahama. Dukkanin mai rai mamaci ne in lokaci
Kaddara ce. Tana kan kowa.
Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya sa ya huta.
Shi kenan, to ita ake nema.
Allah ya musanya miki da abin
Ita ake nema wannan addu'a.
Wallahi umma, alkhairi ne ni a guri na.
Na sani alkhairi ne, to tunda Allah ya karɓe shi ai ya fi mu san sa. Sai ya canza miki da abin da ya fi shi kuma zama alkhairi. Duk abin da kike ka rasa, to Allah zai baka abin da ya fi shi in ka yi tawakkali.
Allah na shiga uku, wayo Allah.
Ya haƙuri, yi masa addu'a.
Ya haƙuri mai bina, Allah ya ji kansa.
Mamaci addu'a ake so ba kuka ba, amma kuka ya zama dole. Kukan mutuwa nan kina kwance mayi zaki, kina tafi mayi zaki.
Ya za a yi? Na faka da
Ba yau ɗaya zaki yi shi ki ƙare ba.
Tana ce tana kan kowa. Ya haƙuri ba.
Allah sarki umma.
Allah ya miki albarka.
Hakuri ya zama dole. Hakuri ya zama dole. Hakuri ya zama dole.
Allah ya ji kansa, Allah ya yafe mishi.
Amin, amin.
Allah ya sa bakin wahalarsa kenan. Shiru.
Ya haƙuri.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Messi ya iya, Cristiano Ronaldo yana da sa'a da Allah. Abin da nake so ka gane.
Kawai dai in gidan ku dai kawai.
Ni a'a.
Dai wasu kuma ku da gaskiya ba.
Kai, ni fa a cikin mutanen nan guda biyu ba za ka zo ka ce mun ɗaya ya fi ɗaya ba.
Ba sai da aka fara rashin penalty.
To ina zuwa dai, tsaya. Ni abin da nake so ka gane, ba maganan penalty ko maganan waye ba, maganan zamani, dukan su biyu suna zamani. Saboda haka kawai a daina zuwa ana cika mana kunne, wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Ni kawai kowa ya iya a cikin su.
Na ji, ni a ɗaya da shi ka.
Yau.
Ba wannan ce abin da ya dame ni. Wato abokina, a matsayin yadda nake a wajenka da kuma irin ƙauna da dangantakanmu da kai, ina son dama in baka shawara game da wannan yarinyar da kake ta tinƙaho za ka aura, da ka duk gaba ɗaya ka gigice a kanta, wato Siyama. Wallahi tallahi ni jiyau ne kuma ganau ne akan irin abubuwan da Siyama take aikata a garin nan, saboda kai ba za a iya samun ka ƙuru da ƙuru a gaya maka ba, ko kuma a faɗa a gaban idonka, ko kuma ta aikata a gaban ka ba, sakamakon alaƙar ka. Amma a shawara ni dai ina ga yarinyar nan bata dace da kai ba, dan wallahi tallahi ba mai tarbiyya ba ce yarinyar nan kwata kwata. Bari ma in gaya maka sunan banzanta fa, sunan ta fa Siyama Shaf Shaf. So dan Allah da Annabi, yanzu yarinya mai mutunci ta biyarin wannan suna, kuma har kai ka biye ka takura kanka lalle sai ka aure ta.
Kai da Allah ba, ya kamata ka dakata da magana. Wai da kake ji na yi shiru ina sauraron ka, ganin abin da ke yi ma ni kaman a mafarki. Wai kana tunanin cewa za ka zo ne da irin wannan kalaman na tsaurin ido da cin fuska har ka sa nan haƙura da soyayyar da nake wa? Ok, ina tsammani ma ka taɓa zuwa ne ka yana ta, ta yarfa ka, shikenan bari ka zo ka kushe ta saboda soyayyar da ka gani ina yi mata da kuma alaƙa ta aure da ke tsakanina da ita da kuma dangantaka ta jini. Kai za ka zo kana tunanin za ka yanke shi ne? Malam, kar ka ƙara kawo min irin wannan magana, kana ji na ko?
Kai malam, bari ma in gaya ma, dan Allah dan Annabi, ko da wasa kar ka ƙara kawo mun maganan Siyama, dan wallahi za mu saba. Ba na son irin wannan abu.
Wallahi ka bani mamaki. Kuma bari in gaya maka, maganar da nake gaya maka akan Siyama gaskiya ce kuma ba Saboda baka son gaskiya.
Malam, dala na ce ka bar wannan maganan ko? Malam, ya ba za ka bar wannan maganan ba ne? Na ce ka daina.
Alaƙa ta da dole ne na gaya maka.
Wai tsoron ka nake?
Wallahi sai na gaya maka gaskiya. Ko ka Gaskiya ba zan daina gaya maka ba.
Shikenan, ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Daga yau ma na ɗauko wuka da adda da reza da duk wani abin da ake yanka abu da shi, na datse alaƙar da ke tsakanina da kai. Kar ka ƙara shiga harkata, ni ma ba zan shiga taka ba.
San Allah, ba zan daina gaya maka gaskiya.
Malam, jima na dala, gyara da Allah, malam, kana ji ko? Malam, jima na dala, ya zan dinga gaya ma magana?
Haba malam.
Ni kace ka ban tsoron ka nake ji ko ne?
Abin da zaka yi, sai na faɗa maka gaskiya. Me amfanin alaƙa ta da kai? Idan har ba zan gaya maka ba, me amfanin?
Wannan ne gaskiya, wannan ne gaskiya. Sa'idawa, dan ka ce kana son yarinya, ta ce ba ta son ka, ko da ka zo kana kawo ina zuwa. Wai siya mata yarinyar da aka yi mun baiwa, ya san fa ƴan uwa ta ce ta jini, ya kuma san abin da ake so a kulla. Kai tun da shaidan ya turo ka, bari ka zo ka hana aure ko? Bari ka zo ka hana aure, bari ka zo ka hana aure ko?
Idan sa ya kulle da abin da zaka yi, wallahi na sani ai soyayya ba hauka tana sa.
Kaga, kaga, malam, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Wa duk a unguwar nan wai saka kana da kake kana da eh ba dai akan Siyama bane? Ka kwantar da hankalinka, Siyama an riga an baka, ka gane? Saboda haka Siyama za ka aure ta ana eh kuma matan mutum ai kabarin sa, ka gane? Kai ba san ka da faɗa fa a unguwar nan ba wanda ya taɓa ganin abokin rigimar ka.
Ina so in yi guda ɗaya ne saboda mutane su san akan Siyama ba abin da ba zan iya yi ba.
Kowa ya san wannan, amma ka yi haƙuri, ka gane? Su wa yake daka irin wayannan yan wizi wayannan? Ai ba wai samari ne wanda yake.
To shi har ya kai ni, shi har ya kai ni zama dan wizi. Wizi kuma hauka ne.
Ka kwanta dai da
Kai, wannan gari sai na ji dalili ma, kana ji ko?
Ai ka
Ina zuwa, sai na ji dalili ma da zai sa zo ko ya ga mun haka.
Tsaya, ka gane? Allah ya za ni zan shiga nan, zan ji har gidan naku, zan.
Ga gani na tsani area nan ma gaba ki ɗaya kawai mu yi nan, ni tun da ya bi nan, ni tun da ya yi nan, ni ba zan yi nan ba, kawai mu yi nan. Aba da Allah.
Irin ƙauna da dangantakan mu da kai, ina son da mu baka shawara game da wannan yarinyar da kake ta tinƙaho za ka aura, da ka duk gaba ɗaya ka gigice a kanta, wato Siyama. Wallahi tallahi ni jiyau ne kuma ganau ne akan irin abubuwan da Siyama take aikata a garin nan, saboda kai ba za a iya samun ka kuru da kuru a gaya maka ba, ko kuma a faɗa a gaban gidanka, ko kuma ta aikata a gaban ka ba, sakamakon alaƙar ka da ita. Amma a shawara ni dai ina ga yarinyar nan bata dace da kai ba, dan wallahi tallahi ba mai tarbiya ba ce yarinyar nan kwata kwata. Bari ma in gaya maka sunan banzanta ba, sunan ta fa Siyama Shaf Shaf.
Kai, ina wallahi tallahi sai na auri Siyama. Duk wannan maganganu ne kawai na banza suke faɗa, wallahi jita-jita ne kawai irin na mutane. Ha, ai ba zan iya barin Siyama ba wallahi. Duk abin da suke faɗa ƙarya ne, ni ban yarda ba, kawai sai na aure yarinya. Haba, in bar Siyama? Wallahi ba zan iya barin ta. Ina son Siyama. Kai, ina, ina, wallahi ban yarda ba, ƙarya suke mata, sharri suke mata. To.